Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna A Dalilin So, wanda Aisha Abdulhamid Alhaji ta wallafa. Amma sauraro basu manta ba ne, mun kwana yanda muka ji. Dadi ya dube ni bayan fitar Bashir daga ɗakin, cikin ɓacin rai ya ce, "Ke tashi ki fitar min daga gida. A school na sallame ki, ki yi saurin komawa wajen ubanki da ya turo ki cin arziki, ki ce masa buƙatarsa bata biya ba." To fa. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba subscribing ɗin mu Hausa 24 Channel, masoya, sai kun ji mu. Yanzu za mu ɗora muku. Ihu mami ta saka tana cewa, "Wallahi baka isa ka kore ta ba Mansur, ba za ka maimaita abin kunyar da ka taɓa aikatawa a baya ba. Gara ka sani ba inda Sagira za ta je, babu abin da zai raba mu da ita sai aure." Ya ɗan yi murmushi irin na mugunta ya ce, "Na riga na yanke hukunci, za ta bar gidan nan tunda ba na ubanta ba ne. Haka kawai ƙaramar yarinyar za ta tarwatsa mini family, ta zo da asirin su na ƙauye tana ƙoƙarin mallakar min ɗa don kwaɗayi." Ya juya yana ƙoƙarin fita daga ɗakin. Fadila ta bi bayan tana cewa, "Please da ka taimake ni Bashir fa so ta yake yi sosai, baka jin irin abubuwan da yake gaya min akan ta." Ta ƙara rushewa da kuka. Dadi ya shiga rarrashin ta, "Ki shiru, yanzu ma za ta bar gidan nan kuma na ga za ta yi gararama. Dole nan ɗebo su kai ta har gaban ubanta su kuma yi mata kashedin kar su ƙara tako ƙofar su nan gidan." Ya riƙo su ka fice, inda mami ma ta bi bayan su tana masifa. Alhamdulillah ta furta a bayyane, wani ɗan daɗi na ji a raina. Kar fa ku ce mummunan kalmar Daɗi ba su ɓata min rai ba, wallahi sun yi matuƙar ƙona min rai, amma cewa ta yi na bar masa gida ba ƙaramin sanya farin ciki yayi ba. Ko cibiyar ta binne take a gidan nan dole ne na bar ta, komawa ta gaban iyayena shine mafi alkhairi. Don iya sa'a Bashir ya auri Fadila, na san rikici ne kwance don ba a san iyakarsa ba, tunda dai ƙyale ni zai yi ba. Tsaf na miƙe na shiga haɗa kayana, na ɗago clipboard ɗin da Bashir ya bani wacce nake so tare da muke kwana da ita. Na rungume a jikina ina fidda hawaye, amma ina tuno kalaman Bashir wai ni yake sosai. Na ji wani abu ya tokare ni a maƙogwaron zuciyata. Na yi cilli da ita, ashe daman duk abin da yake min da wata manufa yake. Tun yaushe ne ya fara sona? Wa ya sani ma ko a dalilin son na ya fara shiryuwa kamar yadda daɗinsa ya ce. In ni ɗin tabbas haka yake a zuciyata, gashi kansa akan zage ni har ma da mahaifina da bai ji bai gani ba, don yayi musu halacci ya ba su riƙona, shine aka yi musu sakayya da kiransa matsiyaci, wai ya turo ni cin arziki, bayan mami ce ta je da kanta ta roƙo aka ba ni don tafi ƙarfin haka a wajen baffana. Ga dukkan dai Fadila ta yi mini, wallahi ko da a son Bashir dole ne na tsane shi, dole na haƙura da aurensa, balle ma ba kai ina yi ba tunanin son sa ba. Tunda na soma kintsa kayan su Umma suka shigo suka saka ni gaba suna kuka don jin duk abin da ya faru. Tun daga ɗaki na ga nasu kuma cikin ɗayan murya ake magana, ko ɗaya ban yi na kalle su ba don kar zuciyata ta karye. Yanzu haka ma kuka suke yi, wai raɗaɗin nake ji saboda shaƙuwar da suka yi. A gaggauce na shirya wasu kaya na cikin tilori wanda bai ɗauki kayan duka ba, kwata-kwata ma basu wuce kala 16 ba, wanda ta yi min ɗinkunan su doshin ƙanshi. Na mayar da sauran cikin durowa na rufe. Umma ta durƙusa ta riƙe ƙafafuna tana kuka. "Haba Sagira, don Allah ki haƙuri ta fasa tafiyar nan." Duk suka shiga magiya suna kuka, hawaye zunguro min, na dube su. "Haƙuri zamuyi dukkanmu, na san kanku ba za ku so na zauna a rinƙa zagin mahaifina ba har da uwata da take kwance a ƙasa, don haka ku yafe min idan na yi muku laifi ko da rashin sani ne. Ku sani sha'anin zama tare, ni ma yau zan koma wajen iyayena." Kuka suka sa kamar wanda na tsince musu ɗinke musu wuta. Na tattara iya abin da zan iya ɗauka, na rataye hand bag tare da sanya hijabi, na ɗauki leda na zuba book ɗina da wasu muhimman takarduna, na je a trolley ina jan su Umma suna ja, a haka muka isa falon. Daga falon Daɗi ya jiyo muryar mami cikin kuka tana cewa, "Wallahi in har Sagira ta bar gidan nan, nima gidan zan bari, na shaida maka." Dadi da ke ƙoƙarin fita ya ce, "Bari ki ji, kina taka ƙafar ki waje to bakin aurenki, in kuma kika ce za ta zauna a nan gidan to nan ma a bakin aurenki, sai ki zaɓi duk wanda ya fi miki, ko da Ku tafi tare ko ki zauna ita ta tafi. Ya fice abinsa. Zaman Mami ta yi akan kafet, shiga kukan da take kamar ƙaramin yarinya, tana faɗin, "Na shiga uku ni da na ji kunya." Ta riƙe kai da hannaye biyu, duk wanda ya ganta ya san tana cikin tsananin ɓacin rai, baƙin ciki marar misaltuwa. Jikina ya ƙara mutuwa laƙas, zuciyata kamar zata fita don azabar ƙunar zugi. Cikin sanyin jiki na shiga falo na haɗa jikin, amma ina kasa magana, sai kuma idona ya bushe baƙon hawaye illa ƙuncin zuciya. Da ƙyar na ce, "Mami, zan tafi." Ta yi saurin ɗaga kai tana zuba min ido, ido na zubar da ruwan hawaye. Kusan mintuna 5 muna zaune ba mai motsi, falon yayi tsit, daga ƙasan AC sai shaƙar kukan Mami ake ji. Daga bisani ta goge hawaye ta ce, "Tashi mu tafi baby, mu je mu zauna a sabon gidan Bashir kafin haɗa mana visa mu tafi Hima, zan haɗa ki da ƙanina Ammar ki aure." Na girgiza kai, "Na gode Mami, amma ke ɗin ma ba inda zaki je." Ta katse ni, "Ba zan zauna ba, Mansur ba shi da imani, ba shi da tausayi." Na sauke ajiyar zuciya, "Mami, kina so na?" Ta sha kuka, har tambayar ki, ai tun ranar da na fara ganin ki kika shiga raina. Ranar da na fara ganin ki kika shiga raina matuƙa, tun zuwa su Umma gidan ba ranar da bana musu hirar ki, har kika shiga ransu tun ban su san ki ba, balle yanzu da na zauna da ke tsawon shekaru 2 na ƙara shaƙuwa da ke. Mami, in har kina so na, nima ina son ki, bazan taɓa zama sanadiyyar rushe kyakkyawan ginin da aka gina tun kafin a sa san zan zo duniya ba. In har na zamo sanadiyyar mutuwar auren ki, ban yi miki adalci ba, ban kyauta miki ba, kuma duk wanda ya ji ana ce sanadiyyar barin ki gidan, zan yi Allah wadai da ni. Baffa na sai ya kusan tsine min, kaina bazan ji daɗi, zan dinga zargin kaina akan haka. Ki yi haƙuri Mami, ki ɓoye wa zuciyarki dalilin son ki ya yi abin da Allah ya fi tsana, mutuwar aure. Dadi matsayin uba yake gare ni, dole ne na bi umarnin tunda ba ta kunce ta haɗa ku ba, a dalilina ne kuma kuka samu saɓani. Ki yi haƙuri ki zauna, ni zan tafi. Don Allah Mami, in har kina so na, tsakaninki da Allah ki yi min alƙawarin zaki zauna a gidan nan, ki kuma saki ranki ki haka Allah ya hukunta. Mami ta rungumi tana kuka mai tsananin zafi. "Zainab, in har kika taɓa ban kyauta ba, ni wani ikon zan zuba mahaifinki, yaya zan ji a raina idan ya ji labarin ni ne ɗan Bashir yi min adalci ba, shi ya janyo duk wannan problem ɗin. Ko tun kina kafe sai ki bar gidan nan, me zai hana mu je na kai ki gidan Amina Hajiya Batula ki ƙarasa exam ɗin ki, sai a sabon auren ki da Mujahid, tunda yana son ki kuma kina ƙanin mijinta ne." Na girgiza kai, "Mami, tunda har mutumin da yake matsayin mahaifi ya kore ni a gidansa, bai kamata na tsaya fakewa a ko ina ba sai gidan ubana. Idan Baffa ya ji labari zai saɓa min, kuma za a zarge ni da gaske cin arziki na zo yi Abuja. Batun Mujahid kuma, tunda ya sa har gidanmu a can Yankari, yana iya zuwa can ya nemi aurena a wajen Baffa na. Gaskiya abin da bai yi min daɗi ba, Bashir bai kyauta min ba." Shi ya sake naɗa fama da kan har ya furta wannan kalma, abin da ba zai daɗi ba. Mun daɗe muna wannan magana tun lokacin da kika roƙi neman gafara, har yake ce min na ƙi amince masa da wata buƙatar. To daman wannan maganar ce, ya za a yi fa yi wa yafe wa Bashir. Na ce, "Mami, kar ki ce haka fa, musulmi ce. Allah dai ya ƙaddaro daman sanadiyyar za a bar gidan, babu kuma yadda za mu yi mu kauce wa ƙaddara. In dan Baffana ne, kar ki damu, al'amarinsa mai sauƙi ne, yana da haƙuri sannan mai yardar da duk abin da Allah ya hukunta a kansa ne." Ta zuba min ido tana girgiza kai, "Baby, dole ne na ji ba daɗi don exam labari ne ya maimaita kansa. Wallahi duk haƙurin Baffa sai shi dole sai ya ɓaci. Ki yi haƙuri kawai mu zauna." Na miƙe, "Mami, tafiya shine mafi alkhairi a gare mu baki ɗaya." Ita kuwa ta ƙi fur, wai bazan tafi ba. Ni kuwa tuni hankalina har ya jima da isa wurin Yankari, bana jin zan iya ƙara ko da awa ɗaya ne a garin Abuja. Ko zan kwana ma bani da niyya ba, bare har cikin zuciyata bana son musu da ni yi da Mami a dole kawai na jajaye da ita, amma fa ina kuka tana kuka, magiya ne kai mata akan ta tafi. Bana son na zama sanadiyyar mutuwar aurenta. Gwiwoyi na zube a ƙasa na yi mata countdown, hannaye biyu na ɗaga tamkar ina addu'a. Gani na yi muddin na biye wa Mami ba za ta bar ni ba, kuma bana ƙaunar Daddy Bashir ko Fadila su dawo su same ni a A gida. Gogewa hawaye ne na miƙe tsaye a gaggauce na riƙe hannuna. Kiyi haƙuri baby, ina son ki tafi gobe da safe, amma ba don na so ba sai don son da nake miki da gudun ɓacin ran. Gode da shawarar da kika bani, zan yi amfani da su ban zan je na zauna don Allah da ibadar, sannan kuma duk darajar ki. Ta fashe da kuka, nima karɓewa na yi da kukan, ko kaɗan bana son mu rabu da mami. Mun shaƙu a wani irin shaƙuwar da ban taɓa yi ba kowa ba. Ta ɗauke ni a matsayin ya kuma abokiyar shawara, kusan komai za ta yi sai ta shawarce ni. A yau Daddy ya yanke wannan soyayyar da shaƙuwar. Na tsugunna a gabanta, murya na rawa, "Mami, kiyi haƙuri, zan tafi yau." Da ƙyar na samu ta amince da tafiyar mu. Ta bani ₦100,000 wai na kai wa Baffa. Tafiya ta zo ba shiri, ba a sanya tsaraba komai ba. Gashi ba tafiyar dare zani, sannan da bani kuɗin jirgi da 10,000 wai na riƙe kashewa a can. Malam Jallo da aka ya zo da kaina na airport, inda na ci sa'a za a samu jirgin ƙarfe 2. Cikin kuka, tashin hankali da kewar juna muka rabu da junanmu. Hatta su Umma da masu gadi sun zubar da hawaye, amma duk rungumar da aka yi wa uban gayya baya nan, wato Bashir. Mami ko rakiya ta kasa yi min, a falo na barta tana aikin kuka. Cikin ikon Allah na samu jirgin Eba 957. Malam Jallo ne ya gama min komai, ya miƙo mini sauran canjin ₦1,800. Na ce ya bar shi kawai, ya ranƙwafo kai yana godiya. Sannan ya ɗora da cewa, "A gaskiya za mu yi kewar ki Sagira, gashi tun ɗazu nake ta gwada lambar Oga Bashir ta ƙi shiga, ya kashe wayoyinsa." Kallon nake masa ma mai ƙunshe da harara na ce ne ya sake yin shiru. Ban samu wata matsala ba don yake na taɓa shiga jirgi, kuma duk kaina ya ƙara wayewa, sai dai kawai na yi addu'a Allah ya kai ni lafiya. Ba ƙaramin jirgi kai sai dai kawai na addu'a Allah kai ni lafiya. Ƙaramin murna na yi ba yau zan koma Wuro Yankari, ko yaya zan same su oho. Sai dai na gane jirgin landing airport Adamawa, sannan na fara tunanin yaya za a yi na samu motar da za ta kai ni cikin Wuro Yankari, don ban san cikin Jidda ba. Haɗa kayana na yi, na tsaya ina nazarin abin, sai faman waige-waige nake hangen alamar mota haya. Can na ga wani ɗan saurayi sanye da uniform, na ga ma'aikacin da yawa ana sanye da irinsa kamar kayan police, ya nufo ni. Nan da nan na saukar da kaina ƙasa har gabana ya zo ya tsaya tare da yi min sallama. Bayan na amsa ya ce, "'Yan mata, akwai wanda kike jira ne ba zo ɗaukar ki ba? Naga tuntuna kina tsaye, kowa ya tafi, gashi dare yayi kuma ba a tsayawa a nan, ga can da ake zama. To na ɗauki kayana." Ya ce, "Kai, wannan kayan sun yi miki yawa ke kaɗai, bari na taimaka miki." Na ɗan yi murmushi, da ka bar shi kawai, na gode. Ta ƙi wai sai ya taya ni har kamanta 'yar kyakkyawar yarinyar kamata ta sha wahala ba. Dole na bar shi ya ɗauka trolley, na riƙe ledar book ɗina da handset. Ban yi shiga gaba ina bin sa a baya, ni ba tafiyar da muka yi ba, don ko na je na zauna ba wanda zai zo ya ɗauke ni kamar yadda mutumin yake tsammani. Sai kawai na ji na tsaya ina cewa, "Malam, ana ba za a samu motar haya?" Ya ajiye jakar ya juya yana kallo tare da maimaita abin da na ce, "Motar haya." Na gyaɗa kai. Ya sake tambaya ta, "Wane gari zaki je, ko cikin Yola zaki shiga?" Na jinjina kai, "Wuro Yankari." Shiru yayi yana kallo na ɗan lokaci, sannan ya ce, "To wane ƙauye, wanne Wuro Yankari, na Goron ko na Shagala?" Nayi saurin cewa na Yogo. Shi dai kallon mamaki yake ma har yanzu. A Wuro Yankari ƙauye ne da zaki je Dogon ko kuma GRA Doctor Dogora? Duk wannan unguwar ne da lissafa waje ne na masu kuɗi. Sai dai wani shi shakka yake haɗu na fito in jirgi ga kayan tsadaddu a jikina, a ce zan je ƙauyen da wuta babu. Na ga na tsaya min da zuba, na ce, "Malam, ban jakata." Kawai na tafi, ina riga na gaya maka inda zani kake ka ƙi yarda. Ya ce, "Yi haƙuri 'yan mata, na yi san baki kama da wannan zai je ƙauye ba, ko da yake kin yi kama da irin kyawawan 'yan matan Wuro Yankari. Amma ƙila hutu zaki je wajen kakanki ko?" Oh Allah, wannan wani irin mutum ne, malam ban jakata. Na ƙara gaya masa karo na biyu, ya ce yi murmushi amsa na ɗan tambayo inda shikenan, mu je na raka ki har inda zaki shiga motar, ba don dole ba na kai gidanmu, ko da yake idan kin zamo komawa zan karɓi phone number da address ɗinki na Abuja. Hankali na ce, "To Allah ya kai mu lokacin." Wani irin murmushin jin daɗi, ban san ba zan taɓa dawowa ba, na dai biye masa ne don na samu ya raka ni inda zan shiga mota. Cikin motar sa muka shiga, ya fitar da ni daga airport har zuwa wajen motocin haya, wato sun ya nemi Shatar inda ya ji yana cewa direba ya kai ni har ƙofar gida, haka yayi ta ɗaga min hannu har muka ɓace. Wura Yankari. A daidai lungun gidanmu direba ya ajiye na fito, sannan ya sauke min kayana a boot. Na buɗe handset gas zan biya kan kuɗinsa, ya ce a'a, wannan malamin da ya rako ki ya biya ni. Na masa godiya, ya shigar da motar ya tafi ya bar ni tsaye ina tunanin yau dai gani. Yaushe gamo, gaskiya na daɗe ban zo ba. Wani daɗi mara misaltuwa na ji a raina da zuciya tare da zuba lungun ido. Lungun da zan kai na gidan gida huɗu nake muradin zuwa, kuma a lokaci ɗaya nake son ganin su. Wai shin ina zan fara zuwa? Gun baffa na, Nana, Dada ko ƴar uwata Hafsa? Duk ina son ganin su cikin daren nan. Ta ina zan fara? Ina da zuciya ta bani shawarar nan na dosa, wato gidan iyayen goyo na da suka riƙe ni tamkar ƙwai. Nana kenan da Abba da sauran ƴan uwana masu ƙaunata zuciya ɗaya tamkar jini ɗaya suka. Ina tafe hankali na cike da jin daɗin ga farin wata ya haska garin fal kamar rana. Ina jin wasu yara suke gefe na da tile a kansu za su koma gida. Ɗayar ta ce, Saratu, wallahi wannan tayi kama da ƴar Balarabiyar da ke manne a ɗakin yayanmu. Saratu ta amsa, ni kam gaskiya ban taɓa kallon kyau irin wannan ba, na ci gidan mu zata je dauran Jidda wallahi. Ɗayar ta bankaɗa mata harara tana cewa, ham, kina ganin duk unguwar nan tamu akwai gidan da wannan ƴar gayun zata zauna? Na kwashe da dariya. Basu kaɗai ba, duk samarin na wuce sai sun bini da kallo, wasu ma suna ƙoƙarin har sannu sannu suke ce min. Akwai waɗanda ma suka nace wai sai na ba su kaya sun raka min, nace su bar shi, nagode. Ina take tafiya cikin zauren gidan kuka ya suɓuce min, duk ƙoƙarin da don na mayar da hawayen da suka riƙo zuciya shara shara. Allah sarki masoyina na ƙwarai, rashin sa ne ya janyo mini matsalar da nake ciki. Wai har kamar Bashir zai ce yana so na. Allah ya jiƙan maza ƙwarai, Allah ya saka huta. Na zura wa zauren da muka yi maganar ƙarshe da Yaya Ahmad ido, sannan shine zauren da Allah ya ɗau ransa a ciki, har zan kuma sai na dawo har abada. Na goge fuskata da ya jiƙe da ruwan hawaye kaca-kaca, na shigo cikin gidan kaina a ƙasa don bana son sake ganin abin da zai ƙara ɗaga min, wato sashen Yaya Ahmad inda ya gyara min zan zauna ya rayuwar aure ciki. Sai na ji kunnuwana na yi min gizo kamar in ji zazzaɓin muryar ransa mai matar. Cikin sauri na faɗa tsakar gida, ko sallama ban yi ba. Idona suka kai Nana da take zaune kan kujera ƴar tsugune da buta a gabanta. Zub da hawaye nayi na nufo ta a guje, wanda ta bushe da zaune tana min kallon mamaki. Rungume ni tayi da ƙarfi kamar zata jefa na sa kuka mai tsuma rai. Gaba ɗaya na ma manta da kunyar da nauyin da nake ji. Shafa kaina tayi, Sagira, ke ce kuwa ko in idona ke min gizo? Ita ɗin ma muryar rawa take yi. Ni Nana nace. Ta saukar da ajiyar zuciya, Alhamdulillah, nagode maka mai komai da ya ƙaddara saduwar mu. Nayi kewar ki na maganar ki, na yi kuka, na jaja har na gaji, na yi addu'a ga Allah ya amsa min roƙona ya kawo mana ke. Ta ƙwallawa da kira da Dada ga Sagira. Ai ban jira ta fito ba, ina jin haka na ruga cikin ɗakin. Bakin ƙofa na ci karo da ita tana ƙoƙarin fitowa, na rungume sai kuka take, ni kuwa duk biyu na haɗa kukan da dariya. Na kamo hannunta muka zauna a bakin gado, jikinta har rawa yake yi, da ƙyar ta iya buɗe baki tace, Zainab ɗina, kin zo. Na kamo hannunta muka zauna a bakin gado, jikinta har rawa yake, da ƙyar ta iya buɗe baki tace, Zainab ɗina, kin zo, gode Allah, amma dai ba za ki sake tafiya ko gara ki zauna a nan ki yi aure ki yadda za mu riƙa ganin ki akan kari. Na ɗaga kai ina shan Allahu na dawo kenan Dada. Ba za mu sake rabuwa da ke, kin ji? Ta riƙa rarrashin hannu, yauwa Zainabu, amma ai tafiyar ki ba ƙaramin da tayi min da hankali tayi ba. Ga rashin ki, ga rashin Ahmad, na yi kuka har idona yayi ciwo, ga jikina ya riga hawa kai bakin baki, yadda na rame na yi baƙi har yanzu ban mayar da hasken fatar jikina ba. Dole idona ya dawo da ni kusa da ke. Zainabu, kiyi alƙawarin ba zaki sake tafiya can wata duniya ba ki bar ni.
Tausayin 'yar tsohuwar ya kama ni, na goge hawaye. Insha Allahu zan ba Dada, ki kwantar da hankalinki, na zo kenan. Dada, har yanzu fa baki tsufa ba. Ta shafa fuska tana da cewa, kaya tsufa nawa kuma abu ga damuwa ga tunani ga ciwo duk sun taru sun ƙara tsufar da ni. Ina Mansur da matarsa? Take na ji raina ya soma sosuwa, daure na ce, suna nan lafiya, duk sun ce a gaishe ku. Daga nan na miƙe ina cewa, bari na je na yi alwala Dada, ko sallar magariba ban yi ba balle isha'i. Sai da na gabatar da salloli har shafa'i da wuturi na yi sannan muka fara gaggaisa da Nana ta kawo mini abincin tuwo, burabuskon gari da miyar taushe ya ji kifi da man shanu. Na riƙa ci ina santi don rabona da ci tun kafin na je Abuja. A ranar na ci, Allah sarki gida da daɗi, home sweet. Muna ta hira ni kuma ina zuwa ido zan ga shigowar su Manur, ya Yusuf da Abba, kai har ma rabin gani ba ko na san ba a bar mu muyi yawon dare, musamman mu mata. Gashi yanzu har 9 da gota kaɗan. Al'adar gidanmu duk inda isha'i tayi daga mata har maza dole ne kowa ya dawo gida, gashi hatta Abba baya nan. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku ci gaba da subscribing ɗin mu Hausa 24 Channel Masoya, sai kun ji mu, ku dakace mu.